Nauyi. Ina magana ne cikin ɓacin rai, ina magana ne cikin damuwa. Kun kawo mana rikici, kun kawo mana raba kai a cikin Arewa. A yanzu da ina magana nan da nake muku, idan kuka duba a nan shekaru masu zuwa, babu maganan Arewa, Arewa ta ƙare baki ɗaya. An jima za ku je za ku samu Musulmai wanda ma ba su ji daɗin duniyan ba, za ku kai musu farmaki, za ku kashe shushunoni da masu tuka wheelbarrow da komai. Sun zo duniya a wahala, kun kashe su a cikin wahala. An jima za ku je Sunday, Kristoci sun fita a church nasu, sun zo suna hutawansu a unguwansu, unguwan da an haifi iyayenka, an haifi komai. Za ku je za ku far musu, za ku kashe su. Kullum talaka ake yi wa wannan abun. To shin ina da tambaya, Musulmi da Krista. Shin akwai annabi baƙar fata ne? Akwai annabin da ya fita daga Najeriya ne a cikinku? Babu. To babu addinin da ya ce ku ringa kashe junanku. Ni ba na jin daɗin abin da yake faruwa yau. Gaba ɗaya ban hau social media ba. Za ku gan fiska na nan ya tashi. Na yi kuka sosai da na gan wani bidiyon wata mata inda ta riƙe kanta, she hugged him and was crying, and I cried with her as a mother. Nobody deserves to die like that. Abin da kuke yi bayi da kyau gaba ɗaya. Ina magana zuciya na, raina a ɓace. Yau tun da na tashi ban ansa wayan kowa ba. I just want to be left alone. Arewa is bleeding. Talakawa are dying. Innocent souls are dying. Pregnant women are killed. Children are killed, and all is in the north. Ku dinga jin tsoron Allah. All these pastors, I didn't say all, da kuke preaching kan cewa Krista ya tsani Musulmi, ko ku da za ku ce Musulmi ya tsani Krista, ku ci gaba da yi. Dukanmu dai za mu mutu. Ba mu da garin da, we don't have the soil da za mu je da ya fi Arewa. Arewa a nan ne aka haife mu. Arewa a nan aka haifi forefathers namu. Ba mu da inda ya fi Arewa. Ku ci gaba da cin amanan Arewa, ku ci gaba da destroying ɗin Arewa, amma ku sani kan cewa ko kowane addini kake practicing, ka bar Ubangiji wa kansa faɗa. Baka isa ka yi wa Ubangiji faɗa ba, tunda Ubangiji yana da ƙarfinsa. But ku, you take law into your hands. You feel dole sai mutum ya yi wani addinin da baka so. Ku Musulmi ya yi addininsa, Krista ya yi addininsa. Akwai irin wannan a yanzu zaka je Gombe, zaka ga pastor ƙani yaya Musulmi, ba sa faɗan addini. Dukkanmu nan mun sani, ba za mu ce ba mu da 'yan uwa Krista ba, amma ba shi zai sa ka tsane su ba. Kana son su. We have friends Christians and we love them. Humanity comes first. Nobody has the right ya ɗauki ran ɗan uwansa. So ina magana ne zuciya na, raina a ɓace.